Taron Maulidin wanda aka gudanar da shi a harabar hukumar tace fina-finai da ɗabi'i ta jihar Kano ya samu halartar al'umma da dama daga cikin jihar nan. A yayin jawabinsa, shugaban hukumar Alhaji Abba Almustapha ya bayyana irin ayyukan da hukumar take yi don ganin ta tsaftace ayyukan da suka shafi ɓangaren da take kula da su.
Makasudin dai wannan haɗuwar da muka yi a wannan majalisi shine domin mu tuna da ranar haihuwar fiyayyen halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu nuna mubaya'ar mu, mu nuna murnar mu, mu nuna farin cikin mu, sannan a yi addu'o'i ga wannan ƙasa tamu, wannan jiha tamu, tare da kuma wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda ya sahale mana da ya yarda a karo na farko wannan hukuma da nake shugabanta ta shirya wannan maulidi. Kowa ya san cewar wannan hukuma akwai abubuwa da dama da suka ta'allaka da ita. A kawar da duk abubuwan da ba a so a cikin bege, sannan kuma sanya kyawawan lafazuzzuka a bege da kuma waƙoƙi da ake yi. Muna godiya mai girma kwamishina wajen shige mana gaba har aka samu wannan sahalewa. Mun yi yunƙuri waccan shekara da ta wuce mu yi irin wannan. Allah bai ba da dama ba sai a wannan lokaci, wannan shekara aka yi kuma.
A nasa jawabin, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu wakilcin kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na jihar Kano, Comrade Baba Halilu Dantiye, ya ce taron maulidin ya yi daidai da manufofin gwamnatin jihar Kano na fito da muhimman abubuwa da suke koyar da tsantsar tarbiyya da son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda aka yi maganar mauludi, ka san ƙauna shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo wajen mauludi, ka san dai yana ƙaunar sa ne sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ake tilasta ya zo, ba wanda ake cewa dole sai ka zo, ba hukuma za ce dole sai ka zo, amma da an faɗa kai za ka cewa ya dace ka zo, domin aiki ne na alheri, aiki ne na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna yaba wannan hukuma ta tace fina-finai da ta kawo wannan. Dama dai aka yi amma ƙwarya ƙwarya. Amma yanzu kuma da malai faɗa, wannan tsarin ya yi kyau matuƙa. Kafin zuwan na je wani taron, shi ma na ga taron da aka yi, aka san wannan shi ba na mauludi ba ne, amma shi ma an samu nutsuwa. Kuma muke cewa shi ne dama ita sallah daga lema ta yi gyaruwa. Mu sallar mu ta gyaru saboda limamu da ta tsere. Shi mai girma Abba Kabir kowa ya san shi, ya san yadda ya fito. Saboda haka an san shi da san addini, an san shi mutum ne mai addu'a. Saboda haka yanzu da wuya ka je wajen taro ka gaba taro aka yanzu a Sabon Gari, kasuwar Sabon Gari, amma yadda kai taron na haka aka zo aka ni kai da abu ya washa kuma sai na faɗa.
Shehunan malamai da dama sun halarci wajen game da gabatar da jawabi. Haka nan an gabatar da waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin sha'irai.
Kuma sharifai mai daraja a tattarar mukamai Fatimatu.
Ya Rabbi kai salati ga wanda rigar sama ta datti.
Fatimatu.
Isa abin isan su cikar cika yawan zan wasanti.
Fatimatu.
Kakan Hassan Husaini farin duba, baban Fatima binti.
Fatimatu.
Na Abubakari da Umaru, Usmanu, Aliyu da Fatima.
Assalamu alaika ya alƙiblar da ake faɗa. Assalamu alaika mai mukamin nan da ake biɗa. Assalamu alaika sayyidi mai ya kuma sayyida. Assalamu alaika majingina mafaka nurul huda.
Rahoton kenan Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.